Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, ‘yan uwa masu karamci da albarka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shirinmu na gyaran rayuwa cikin kwana 30, wanda wannan shiri zai kasance shiri na ƙarshe, ko kuma in ce wato Ramadana yana mana bankwana. To alhamdulillah, ‘yan uwa masu albarka, a yau Ramadan yana bankwana da mu. Wata mai albarka, wata na rahama, gafara da ‘yantar da bayan Allah daga wuta. Tambaya nan ita ce, ‘yan uwa masu albarka, shin mun amfana? Shin rayuwarmu ta canza? ‘Yan uwa masu albarka, Ramadan ya kasance wato shaida ne, shaida ne, wato ainihin zai zama shaida a gare mu ko a kanmu bisa yadda muka yi amfani da shi. Mu tuna, ‘yan uwa masu albarka, dararen da kai ibada, kada ka manta da su bayan wata ya ƙare. Ba wai iya watan Ramadana ba za ka kasance mai yin ƙiyamun lail ba, a'a, sauran watanni ka ci gaba da wato raya su domin samun albarka da kusanci ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Sannan kada wato ainihin ka rusa abin da ka gina, misali sallah, Alƙur'ani, sadaka, su ci gaba, ‘yan uwa masu albarka. Lallai wannan abubuwa ka ɗora daga inda ka tsaya, ba wai iya a wannan wata kaɗai ba. Sannan rayuwa ba ta da tabbaci, ya ɗan uwa mai albarka. Wataƙila wasu daga cikinmu ba za su sake ganin Ramadan ba na gaba. Abin da ya kamata wato mu riƙa yi shine bayan Ramadan mu ci gaba da salloli akan lokaci, karatun Alƙur'ani kullum, yawan istighfari da kuma kyautata mu'amala tsakaninmu da mutane. Wannan na daga cikin manya-manyan abubuwa da za su ƙara janyo mana kusanci da rabota a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma lallai wannan zai zamo gyaran rayuwa gare mu, kamar yadda wannan shiri mai albarka ya kasance gyaran rayuwa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya Allah, idan ka karɓi azuminmu da sallolinmu, ka samu ga Ramadan na gaba cikin lafiya da imani. Idan kuma wannan shine na ƙarshe a gare mu, ka sa mu tafi da imani mai kyau. Ramadan, muna ban kwana da kai, amma ba za mu yi ban kwana da ibada ba. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi ibadanmu baki ɗaya, ya sanya muna daga cikin bayi ‘yantattu, bayin da aka gafarta wa zunubansu, bayin da aka tseratar da su daga shiga wuta. Ya Hayyu ya Qayyumu, ka sanya kyawawan ayyuka da muka koya, muka raya na dare a wannan wata mai albarka. Ya Allah ya Ubangiji, ka sanya mu ci gaba da ɗorewa a rayuwarmu. Ya Allah ya Ubangiji, ka sanya mu ga wani Ramadan ɗin cikin aminci da lafiya da kuzari. Lalle Allah Subhanahu wa Ta'ala yana son mu. Wannan dama ce gare mu. Ka lissafa Ramadana nawa kai, ya ɗan uwa mai albarka. To kada ka manta, babu lalle ka ƙara riska wani Ramadanan. Kai dai kawai ka ci gaba da gyaran tsakaninka da Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.